Cewa kamar yadda aka umarce ni, zan kira Dr. Habib. Dr. Habib shi fa mai aikin komai bai Khadija sha zo. Kamar yadda muka faɗa cewa insha Allah ta'ala za mu roƙi alfarman Dr. Habib na Africa TV don gabatar da abin da zai gabatar da shi na gudunmuwar shi da abin da ya gani. Ina nufin gudunmuwa ta magana, kuma ya haɗa da ta aljihu ba laifi ba ne, amma dai kaka fasara min na farko. Saboda haka gudunmuwarsa na magana da nasiharsa da zai iya ba mu a wannan rana mai albarka bisa abin da ya gani da abin da ya ji da abubuwan da ya tattara da tsaraban ma da ya zo da ita na kalaman da za su amfanar da mu. Yanzu ga dokta a kusa da ni, zan ba shi abin magana. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي حكم بالفلاح لأهل الإيمان وبالخسارة لأهل الكفر والطغيان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، أراد ما العباد فاعلوه ولو عصمهم لما خالفوه ولو شاء أن يطيعوه جميعا لأطاعوه، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا رب صل على النبي المصطفى ما قال ذو كرم لضيف مرحبا، يا رب صل على النبي محمد واجعله شافعنا بفضلك في غدي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yabo ga annabin tsira annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, hakika na yi farin ciki matuƙa da abin da na gani a wannan waje. A kullum idan mutum ya ga wahalhalu da al'umma suke fama da shi, da ƙalubale da al'umma suke fama da shi, a irin wannan lokacin kuma sai ya ga irin wannan yanayi, ɗalibai maza da mata wanda suka shagalta da littafin Allah subhanahu wa ta'ala, wannan hakika yana kwantar da hankali, yakan sa ka ji cewa al'ummatu bi khair, lalle har yanzu a cikin wannan al'umma akwai alkhairi. Duk lokacin da al'umma suka shagalta da littafin Allah subhanahu wa ta'ala, hakika alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala za su sauka a cikin wannan al'umma da yawa da yawa. So muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ma wannan ƙasa albarka, Allah ya ƙara ma wannan makaranta albarka. Hakika littafin Allah littafi ne mai girma wanda kullum malamai suna jaddadawa, suna ƙara bayyana mana mahimmancin Alƙur'ani a cikin al'umma. Girma na Alƙur'ani mai girma, girma na kalaman Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Hakika wannan yasa iyaye suke tura yaransu zuwa waɗannan makarantu domin su haddace littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Mutane magabata a baya sun kasance suna da dabburin littafin Allah subhanahu wa ta'ala da maganin Allah subhanahu wa ta'ala da mu'jizozi da wannan littafi ya kunsa. A zamanin Khalifa Al-Ma'mun, wani lokaci ya haɗa wani Bayahude, da wannan Bayahude ya tashi sai ya bayani mai daɗi, sannan da ya tashi rubutu ba wannan Bayahude rubutun shi mai kyau ne, sai Khalifa Al-Ma'mun ya ji daɗin bayanan shi, ya ga irin rubutun shi mai kyau, sai ya ce ka zo ka musulunta mana, zan baka matsayi kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Wannan Bayahudan bai musulunta ba, ya tafi. Bayan shekara ɗaya sai suka sake haɗuwa da Khalifatul Ma'mun, sai ga wannan Bayahude ya musulunta, sai ke ce mishi alasta sahibuna fi ami awwal, ba kai ne wannan mutumin da muka haɗa kai shekaran ta wuce ba, na ce ka zo ka musulunta, in maka kaza, in maka kaza, in maka kaza. Yace ƙwarai ni ne. Yace me yasa ka musulunta yanzu bayan a baya na maka alƙura da dama ka ki musulunta, amma yanzu gashi gashi ka musulunta, me yasa ka musulunta? Sai ya ce innani mru'un hasanul khatti kama tara, ni mutum ne wanda yake da kyakkyawar rubutu kamar yadda kake gani. Yace da bayan mun yi wannan maganar da kai sai na ƙoƙarin gwada waɗannan addinai gaba ɗaya, na ɗauki attaura, yace sai na rubuce attaura, na ƙara waɗansu abubuwa, na rage waɗansu abubuwa, na ɗauki wannan attauran na kai wajen malaman Yahudawa, suka karɓi wannan littafin, suka karanta, suka siye shi da kuɗi mai tsada. Yace na ɗauki Injila na rubuce shi, na ƙara fazittu fihi wa anqast, na ƙara wani abu, na yanke waɗansu abubuwa. Yace na kai shi coci wajen Nasara, suka karɓe shi, suka ba da kuɗi mai yawa, suka siye shi kuma suka karanta suna amfani da shi. Yace sai na ɗauki Alƙur'ani, littafin Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Yace na ɗauki Alƙur'ani fakatabtuhu fazidtu fihi wa anqast. Yace na ɗauki Alƙur'ani na rubuce shi gaba ɗaya, na ƙara waɗansu abubuwa, na rage waɗansu abubuwa.
Yace na ɗauke shi na kai shi wajen masu siyar da littafai, bai kai shi wajen malamai ba, wajen masu siyar da littafai na musulunci. Suka karɓa wannan Alƙur'ani, suka duba, suka karanta, suka ce wannan ba shine littafin da Allah ya saukar da shi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Yace daga nan na gane cewa lalle wannan addini shine addinin gaskiya, daga wannan mu'jiza na Alƙur'ani da ya gane cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Yace sai na tabbatar cewa wannan littafin akwai wata kuwa, akwai wani ƙarfi da yake kare wannan littafin. Ya tabbatar cewa Alƙur'ani littafin Allah ne, kuma addinin musulunci addinin gaskiya ne. So hakika Alƙur'ani littafi ne mai girma, wanda daga cikin abubuwan da yawanci nake gaya ma ɗalibai cewa ko da baka haddace Alƙur'ani saboda komai ba, ka tuna da alƙawarin da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa ga iyayen waɗanda suka haddace Alƙur'ani, yadda za a girmama su, a karrama su, a sa musu kaya na sarauta, a girmama su a gidan aljanna. To ko dan wannan ya isa ka haddace Alƙur'ani domin ka saka ma iyayenka da irin gwagwarmaya da ƙoƙari da suka yi da kai, domin a karrama su a cikin aljanna ranar gobe kiyama, ka kasance a cikin iyayenka kai ne sababin da Allah subhanahu wataala ya karrama iyayenka saboda kai. So wannan ya ishe ka alfahari, wannan ya ishe ka kima, wannan ya ishe ka girma. Saboda haka ƴan uwa masu sauka, ina musu fatan alkhairi, kuma ina kira gare su cewa kasu ɗauka cewa sun gama kenan. Littafin Allah ba a kammalawa, yanzu suka fara. Su ɗauka cewa yanzu an yi sharan fage ne, yanzu a fara ainihin aikin domin a haddace littafin Allah, a karance shi, a maimaita, a tisa, domin ya zauna har ran da mutum zai koma ga Allah, domin a ce mishi iqra wartaqi, ka karanta ka dinga samun matsayi har zuwa ƙarshen ayan da za ka karanta a gidan aljanna. Muna fata Allah subhanahu wataala ya sa albarka a wannan makaranta. Malamai da suke jajircewa dare da rana, Allah subhanahu wataala ya saka musu alkhairi. Iyaye kuma da suke jajircewa wajen turo ƴaƴansu, suke biyan kuɗaɗen makaranta, suke ɗinka musu uniform da littafai, Allah kada ya sa su gajiya, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Ni ma a madadina, tunda an ce ana neman gudunmawa, da iyalaina da 'yan uwana a tare da ni akwai yayata Hajiya Salamatu da kuma Hajiya Ummi suna wannan waje. A madadina da su baki ɗaya zan ba da gudunmawa ₦100,000 insha Allah ta'ala.